حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Sani ya ‘yan uwa masu girma, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana jiwa al'ummarsa tsoron abin da zai lalata mata addininta. Ya kasance yana jiye mata tsoron abin da zai bijirar da ita ya tunkuɗa ta zuwa ga azaba a gobe alkiyama. Yana jiwa al'ummarsa wannan tsoron. Wannan kwacikan nasihan manzon Allah ce ga al'ummarsa. Wannan cikar tausayinsa ne da jin kai da rahama da yake wa al'ummarsa, kamar yadda Allah ta'ala ya wasafta mana tausayin manzon Allah da yake ji mana. Ya ce, haƙiƙa wani manzo mai girman sha'ani ya zo muku daga cikin ku mutane. Wannan manzon duk wani abu da zai sa ku tsinci kanku a ƙaƙa na kai, duk wani abu da zai sa ku tsinci kanku a cikin wahala, to a gun manzon Allah yana jin girman wannan abu, baya son abu. Duk abin da zai sa ku wahala abu ne mai girma a zuciyar manzon Allah. Harisun alaikum, manzon Allah yana kwaɗayantar muku duk wata rahama da ci gaba da dacewa. Annabi yana tsananin kwaɗayin ya ga al'ummarsa cikin walwala da farin ciki da tsira daga azaba da tsintar kanta a cikin rahamar Allah da yaddar Allah. Sannan zaka gan shi bil mu'minina ra'ufur rahim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da ra'afa, yana da rahama ga muminai. Akwai jin kai, akwai tausayi da yake da muminai. Ya ƴan uwa, mu sani lalle mu yi taka tsantsan, mu ɗauki duk wani mataki na kare kanmu daga wasu al'amura ƙwaya biyu wanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana jiye mana tsoronsu mu al'ummarsa. Daga cikin abin da manzon Allah salawatullahi wa salamuhu alai yake jiye wa al'ummarsa tsoro akwai ƙaramar shirka, ita ce riya. Ka yi aikin alkhairi wanda ake kusantar Allah da shi, amma a zuciyarka ba Allah ne manufarka ba, a zuciyarka ba Allah ne gayarka ba, a zuciyarka ba neman yardar Allah kake ba, kana so a gani ne kawai. In dai an gani to zuciyarka ta samu abin da take so. Ku zo tare da ni ya ƴan uwa mu yi duba zuwa abin da al-Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad nasa daga Mahmud bin Labid, Allah ya kara masa yadda. Yace ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, haƙiƙa mafi tsoron abin da na fi jiye muku tsoronsa shine ƙaramar shirka. Sahabbai suka ce, ya manzan Allah, menene ƙaramar shirka? Sai ya ce musu riya, yi dan a gani kawai ba dan Allah ba. Allah Tabaraka wa ta'ala a ranar alƙiyama, ran da yake saka wa bayi ayyukansu, waɗanda suka yi danshi zai ba su, dama danshi suka yi kuma zai ba su. Sai ya ce wa waɗanda suka yi kuma dan a gani a duniya, zai ce idhabu ila alladhina kuntum tara'un, ku je gurin waɗanda kuka yi dan su gani. Dama kun nuna musu ayyukanku a nan duniya, to ku je gurinsu, sai ku duba, ku lalubo, shin za ku samu wani sakamako a gunsu a wannan wurin? Su ma ta kansu suke. To ya bayan Allah, mu yi taka tsantsan, wanda duk kake so ka riƙa gwada masa aikin da ake kusantar Allah dan ya gani kawai ya yabe ka, dan ya gani kawai zuciyarka ta ji daɗi. In dai an gani zuciyarka ta biya, to ka sani za ka tsinci kanka da kai da shi a wunin da za a ce ka je gurinsa, shi ma ta kansa yake. Ya bayan Allah, ya zo a cikin sharhin Sahihul Bukhari na Ibn Battal, ya ce ya tabbata daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ittaqur riya'a, ku yi taka tsantsan, ku kiyayi riya, ku kiyayi yi dan a gani ba dan Allah ba a cikin abin da Allah ake kusanta da shi. Ita wannan riyar shirka ce wacce take karama. To da wannan ne ya wajaba akan kowanne musulmi ya tashi tsaye, ya yaƙi zuciyarsa, ya yi faɗa da zuciyarsa iyaka yadda zai iya gurin inganta niyyarsa, gurin gyara ikhlasinsa, ya tsarkake ta, yayi addininsa da duk nau'i na bauta da ake kusantar Allah. Lalle ya tsarkake niyyarsa, yayi wa Allah ta'ala shi shi kadai, Wannan kuwa faɗa ne ba ƙarami ba, saboda ita zuciya a ɗabi'arta wata irin halitta ce wacce take da saurin canzawa, tana da saurin canzawa, kuma tana son a yabe ta, kuma zuciya tana son a yi mata kirari. To ta nan sai shaiɗan ya zo ta wannan ƙofar. Aikin ibadar bai hana ka ba, kayi, amma kuma sai ya zo maka ƙofar da za ka ji a zuciyarka so kake a gani a yaba. Idan ba a gani an yaba ba, kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, ba neman yardar Allah ne a cikin zuciyarka ba. To ya bayan Allah, a irin wannan
ربي جل الله، ما في قلبي غير